ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 28 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan shidda shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Muna karanto tafsirin Alƙur'ani mai girma ne daga tafsirin Taisirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Yau za mu tashi kan aya ta 65, inda Allah ta'ala ya ce: walau anna alal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Allah ta'ala ya ce: walau anna ahlal kitabi, da dai a ce ma'abuta littafi, amanu, sun ba da gaskiya, wattaqau, kuma sun kiyaye abin da Allah ya ce su kiyaye, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun karkare masu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma lalle da mun sanya su a cikin aljanna ta ni'ima. Ma'ana a cikin wannan aya Allah subhanahu wataala malam ya ce wa hadha min ƙarami, wannan yana daga cikin karamcin Allah, wajudihi, kuma yana daga cikin kyautar Allah subhanahu wataala, haithu zakara, yayin da Allah subhanahu wataala ya faɗi qaba'ih halil kitabi, munanan halaye da mugayen ayyuka da mugayen ɗabi'un ma'abuta littafi can baya, aya ta ƙarshe wadda daga ita sai wannan aya, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa sun ce hannun Allah ɗaure yake, ma'ana sun ce Allah subhanahu wataala ba ya kyauta. Kaga wannan muguwan magana ce, magana ce ta kafirci. Ba wanda zai gaya ma Allah wannan magana sai arni, sai wanda bai yarda da Allah ɗin ba. Kaga Allah ya faɗi kaɗan daga cikin mugayen ayyukansu a cikin wannan aya mai girma. To amma duk da haka nan Allah subhanahu wataala ya ambaci mugayen ayyukansu da mugayen maganganunsu da halayensu, wa ma'aibahum, kuma Allah ya faɗi aibubbukansu, abubuwansu waɗanda ba su da kyawu, wa aqwalahum, kuma Allah ya faɗi halayensu, maganganunsu, albatila, waɗanda suke maganganun banza ne, maganganu na ƙarya. Amma saboda karamcin Allah, saboda kyauta Allah, da ahu ila tauba, Allah subhanahu wata'ala ya kira su zuwa ga su tuba daga waɗannan mugayen maganganun da waɗannan mugayen ayyuka ɗin. Wannan ba yana nuna kyauta Allah ba? Ya faɗi laifinka, ya faɗi mugayen ayyukanka, kuma ya ce don me ba za ka tuba ba? Kamar yadda nan gaba za mu gani, bayan Allah ya kawo mana labarin waɗanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce afala ya tubu na ilallahi, ba za su tuba zuwa ga Allah ba. Duk da haka nan mana Allah bai kulle musu ƙofar tuba, ya ce tun da kuka ce ni Allah ne na uku, ko kuma akwai wasu alloli bayana, to shikenan na riga na kulle muku ƙofar tuba. Kaga Allah bai faɗa haka ba. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah. Saboda ka shi Allah subhanahu wataala duk laifin da kai in dai ka tuba to zai yafe maka. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana, lalle ni mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya tuba kuma ya ba da gaskiya. To da haka Allah ta'ala sai ya kira su zuwa ga mi? Zuwa tuba. Tuban shine wa annahum law amanu billahi, cewa lalle su da sun sabanta imaninsu da Allah subhanahu wata'ala, sun sake Kalmar shahada, kalma ta shiga addinin musulunci. Wa mala'ikati, kuma da sun ba da gaskiya da mala'ikun Allah. Wa jami'i kutubihi, kuma da sun ba da gaskiya da dukkan littattafan Allah subhanahu wataala. Wa jami'i rusulihi, da dukkan manzannin shi gaba ɗaya. Wattaqawul ma'asi, kuma da sun kiyaye ayyuka na saɓon Allah, ababe waɗanda suke ba su da kyau, kamar sata, shan giya, zina, bashi da makami, zalunci, cin amana, yaudara, ƙarya, zamba cikin aminci. Duk waɗannan mugayen ɗabi'u ɗin da sun kiyaye su, sun kare kansu daga aikata su. Domin ba yadda za ka zamanto mai tsoron Allah sai ka guji waɗannan abubuwa ɗin, sai ka guji mi, sai ka guji ayyukan asha. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Sai kun kaurace ma mugayen ayyukan da ake hana ku, sannan Allah ta'ala zai karkare maku zunuban da kuka aikata, kuma Allah ya sanya ku aljanna. Kuma Allah ta'ala ya ce والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Wani wuri Allah ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. To dole sai mutum ya kaurace ma ayyuka na sabo, ayyuka irin na gulma, na annamimanci, na wulakanci, na cin mutunci, na rena mutane. Dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya hana, to dole sai ka kiyaye su, sa'annan za ka samun gafaran Allah subhanahu wataala. To da sun yi haka, da sun ba da gaskiya din ga Allah da mala'ikun shi da dukkan littattafan Allah da dukkan manzannin Allah da ranar lahira da dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya ce a ba da gaskiya da shi, kuma suka kare kansu daga sabon Allah, suka yi ayyuka na ƙwarai, la kaffara anhum sayyi'atihim, da Allah ya goge masu zunubansu. Walau kanat ma kanat, ko da zunuban sun kasance irin abin da suka kasance, ma'ana duk girmansu, duk muninsu, in suka tuba zuwa ga Allah, to Allah mai yafewa ne, Allah mai gafara ne. Wala adkhalahum, kuma lalle da Allah subhanahu wataala ya shigar da su jannatin na'im, aljanna ta ni'ima, allati fiha, wadda ita aljannan ni'ima a cikinta ma tashtahihi al-anfus, akwai dukkanin abinda zukata suke marmari. Duk abinda zuciyarka ke so, take sha'awar shi, take buƙatar shi, to a cikin aljanna akwai shi. Wa taladhu al-a'yunu, kuma duka abinda idanu ke jin daɗin ganin shi akwai cikin aljanna. Duk abinda zuciyarka ke so ta ji daɗi, ta ji zaƙin shi, ta ji galmin shi, ta ji ɗanɗanon shi, jikinka ya ji sanyin wannan abin, to cikin aljanna akwai duka. Ba kamar duniya ba. Duniya babu komi a cikinta, cikin duk abin da ranka ke so. Ko abin da ranka ke so babu shi cikin duniya. Akwai abin da idanunka ke so babu shi a duniyan nan. Kowane ne kai kuma komi ka mallaka. Akwai lokacin da za ka marmarin wani abu babu shi, ka yi ra'ayin wani abu babu shi, kuma kana da hali, ko nawa yake a duniya ake saidawa kana iya sai, to babu shi, dole ka yi haƙuri. To amma aljanna, Allah subhanahu wataala ya ce wa fiya ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yunu. A cikin aljanna akwai abin da rayuka suke sha'awa, suke so, suke buƙata. Sa'annan kuma a cikinta akwai mi? Akwai abin da idanu suke son su gani, su ji daɗi. Allah ka yi cewa antum fiha khalidun, kuma ku yan aljanna a cikin aljanna za ku zamna a cikin ta dindindin babu hita. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Za su zanna cikin aljanna har abada. Allah ya ce ba za su nemi tashi ko sake wuri daga cikin aljanna ba, saboda gidajen aljanna ba su kokewa, ba su tsuha, yayin su baya wucewa. Duniya kuma gidajensu na tsuha, gidajensu na kokewa, sa'annan gidajensu na mi yauwa, yayin su na wucewa, musamman duniyar mu ta yanzu.
Da yadda ka yi gida yau, baɗuwar haka an wuce yayin shi. Da ne sai a yi shekara 10 ana yayin gida, yana buga lambar shi ɗaya, kowa na sha'awar kallon shi, amma yanzu an wuce nan. Da kayi kayan baɗi shi kenan gidanka ya tsufa ya koke dukkan shi, ko nawa aka kashe mashi, an wuce yayin shi. Duka Allah ta'ala yana yin wannan ne dai nuna ma duniya ba wurin zama ba ce. Lahira ita ce wurin zama, ita ce ya kamata ka mai da hankalinka gare ta, ka mai da tunaninka gaba ɗaya zuwa lahira, ka gina lahirarka, saboda ita ce dindindin. Duniya da kake ganinta ba wurin zama ba ce, wurin wucewa ce. Amma aljanna, idan Allah ya baka ita, Allah ya bamu ita, cikinta akwai dukkan abinda, duk kayan alati gaba ɗaya wanda kake so, rakwacam kaya ga sunan, da abin da ka so za ka gan shi, ko abin da kake marmari, da abin da kake sha'awa akwai cikin aljanna. Allah ya ba mu aljanna. To da mabuta littafi sun ba da gaskiya, wato sun ji tsoron Allah subhanahu wataala, sun yi biyayya ga Allah, da Allah subhanahu wataala ya yafe masu zunubansu, kuma da Allah ya sanya su gidan aljanna. Saboda mi? Saboda karamci da baiwa ta Allah subhanahu wataala. Allah mahalicci ne mai haƙuri, nahu halimun ghafur. Allah mai haƙuri ne, haƙuri ke ga Allah, haƙurin da babu wanda ya kai haƙurin Allah subhanahu wataala. Duk abin da kai mashi, Allah sai ya haƙuri ya yafe maka, ba ya cewa ba zai yafe maka ba, ko me kai ya yafe ma, kuma ya ma tukuici, kuma alaƙar ka da shi ta koma sabuwa fil, bai zai ƙara tuna ma abin da ya riga ya wuce ba, ya wuce shi kenan kawai. Allah ƙara mana imani. Allah ya ci gaba da cewa walau annahum, kuma lalle su ma'abuta littafi da cewa lalle su aqamut taurata, sun tsaye da attaura wadda Allah ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Musa, wadda Allah can ya bayyana mana matsayinta, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. To Allah ta'ala dai ya bayyana mana falalan wannan babban littafi na attaura da ya sabkar da shi ga Annabi Musa alaihi salam. To da a ce waɗanda Allah ya sabkar musu da attaura ɗin nan sun tsayar da ita, wal injila, kuma da ma'abuta littafi su ma sun tsayar da linjilar da Allah ya saukar da ita ga Annabi Isa. Wa atainahu al-injila wa ja'alna fi qulubil ladina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atina alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Wannan Linjila din da Allah ya saukar da ita ga babban annabin Allah Annabi Isa alaihi salam, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar da shi zuwa gare su daga Allah mahaliccinsu, ma'ana da suka iske kuma saukan Alkur'ani mai girma ga manzon Allah, da shi ma sun ba da gaskiya da shi. Ai qamu bi awamirihima, da sun tashi tsaye da aiki da umarnin littafin attaura da Linjila, wa nawahihima, da kuma hana-hanansu, abubuwan da suka hana, kama nadabahumullah, kama yadda Allah subhanahu wataala ya kira su cewa su yi aiki da umarnin Allah, abinda Allah ya hana kuma su bari. Wa hathahum, suka yi aiki kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da su. To da sun samu garabasa, da sun samu lele da tarairaya wurin Allah subhanahu wataala, da sun samu rayuwar da ba inda za su samunta in ba nan wurin ba, da sun ji daɗi matuƙar jin daɗi.
Da sun yi farin ciki, sun yi murna, sun yi walwala, ba su samu kunci a rayuwa ba, ba su samu talauci ba. Wanda ya imani da Allah, Ubangiji Allah subhanahu wataala yana raba da talauci. Domin Allah ta'ala ko bai baka ba, zai sanya ma wadatar zuciya. Ita ce wadata. Laysa al-ghina an kathrati al-arab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kuɗi ba ne yawan kaya, yawan kaddara ba, walakin al-ghina ghina nafs. Abinda ake ce ma wadata shine wadatar rai, wadatar zuciya. Kaɗan da Allah subhanahu wataala ya baka, sai ka gode ma Allah subhanahu wataala akan abin da ya baka ɗan kaɗan ɗin. Kakkare na, kakkare na duk wani nema da za ka yi, matuƙar dai Allah subhanahu wataala ya halatta maka shi, to kakkare na shi. Kakkare na sana'a, kakkare na aiki. Babu wani aiki wanda Allah ta'ala bai ba mu kwatance a cikin shi ba cewa ana iya yin arziki da shi, yana iya rufa maka asiri, duk aikin da Allah ya halatta. Allah ba zai halatta abu ba kuma ba zai biya ma buƙata ba. Allah ba zai halatta aikin da ba zai shahi ma hawaye ba. Tunda Allah ya halatta wannan ɗan aikin da kake gani ɗan kaɗan, to akwai sirri a ciki. Sai dai mu komi so muke mu gan shi rigi-rigi, mu ganye da girma. To da abin da muka ce kuma yau za mu fara, yau za mu karewa, to dole mu faɗi a shekin shi, dole mu kasa cin nasara a ciki, dole mu ki kaiwa inda masu irin wannan abin suka kai. Allah ya kiyaye. Wa min iqamatihima, yana daga cikin wato tsaida su, tsaida Taura da Linjila, al-imanu, yin imani, bima da'a ya ilaihi, da abin da suka yi kira zuwa gare shi. Abin da Taura da Linjila suka yi kiran mutane zuwa gare shi, suka kira ahlul kitab din zuwa gare shi, min al-imani, na yin imani da ba da gaskiya, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya kara tabbata a gare shi, wa bil Qur'an, da kuma Alqur'ani mai girma. Domin waɗannan littattafai guda biyu, At-Taura da Linjila, gaba ɗayansu sun kira Ahlul kitabi zuwa su ba da gaskiya da manzon Allah, su ba da gaskiya da Alqur'ani mai girma. Kamar yadda Allah ya ce: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Suna samun labari, siffofi, yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin me? A cikin Attaura da Linjila. Ga Annabi Isa alaihi salam yana cewa: wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad. Ina maku albishir da wani manzo mai girman gaske wanda zai zo bayana, sunan shi Ahmad. Kaga Linjila da Attaura sun kira Ahlul kitabi zuwa gaba da gaskiya da mi? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Alkur'anin da ya zo da shi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To yana daga cikin tsaye da Attaura da Linjila imani da su. Da haka duk wanda ya ce ya imani da Attaura a zamanin nan ko Linjila a zamanin nan, alhali bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai yarda da Alkur'ani ba, to bai imani da su ba. Domin su sun kira a yi imani da manzon Allah, sun yi kira a imani da Alkur'ani wanda Allah ta'ala ya saukar da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ce: na rantse da Allah wanda raina yake ga hannun shi, babu wani daga cikin mabuta littafi, ba Yahude ko ba Nasari, da zai ji labarin zuwa na ya ki ba da gaskiya da ni, sai ya kasance ɗaya daga cikin ma'abuta wutar jahannama. Duk wanda ya samu labari na kuma ya ki ba da gaskiya da ni, ya samu labarin sabka Alqur'ani gare ni ya ki ba da gaskiya da shi, to sai ya kasance daga cikin ma'abuta wuta. Da haka duk wanda bai imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai imani da Alqur'ani ba, to shikenan wannan ba mai imani ba ne. Duk kirkin shi, duk mutuncin shi, in dai bai ba da gaskiya da su ba, to ba ya da imani. In mabucin littafi ne, to bai imani da wannan, domin cikin littafin shi akwai kiran shi zuwa ga ya ba da gaskiya da wannan annabin na ƙarshe, ya ba da gaskiya ga wannan littafin na ƙarshe wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi gawa, ya saukar da shi ga wannan annabin na ƙarshe. Falau qamu bi hadhihi ni'ma, to da kaddara cewa lalle ma'abuta littafi za su tashi tsaye da wannan ni'ima din mai girma, al'azima, babban ni'ima, allati anzalaha rabbuhum ilaihim, Wacce Allah subhanahu wataala mahaliccinsu ya sabkar da ita zuwa gare su, ai li ajlihim, ya sabkar da ita saboda su, walilitina'i bihim, kuma saboda matuƙar kulawa da su, shi yasa Allah ya saukar da wato wannan nema mai girma din. Inda haka ya faru, la akalu min fawqihim, da sun ci sun ƙoshi sun samu wadata abinci daga samansu, wa min tahti arjulihim, kuma da sun ci ma daga ƙarƙashin ƙafafuwansu. Kaji da Allah subhanahu wataala ya sauka musu da mi? Ruwan sama, ruwan sama masu yawa, kuma ruwan sama masu albarka, waɗanda za su kawo damuna mai cimaka mai yawa, a ci har a adana, a manta da duk wata ƙishirwa, a manta da duk wata yunwa. Kuma da ƙasa ta ba da amfaninta ita ma yadda ake so, da ka samu abinci ka rasa inda za ka kai shi, gidanka ba zai ɗauke shi ba, sai dai ba ka bar shi gona saboda yawan shi, kuma ga shi mai albarka. Amma wannan fa sai in an yi biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan za a samu irin wannan jin daɗin. Ai abinda aya take nuna mu, la adarrallahu alaihim arrizqa, da Allah subhanahu wataala ya zubo masa arziki, arziki da yayi ta zuba, wani na zuwa wani na biyo bayan shi, shi ma wani ya biyo bayan shi, midraran kenan, lokaci bayan lokaci. Ai la amtara alaihim samaa, da Allah subhanahu wataala wato yayi masa ruwan sama, domin ruwan sama arziki ne babba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ruwan sama arziki ne, babban arziki, saboda shine mabarin samun duk wani abincin da muke ci. Allah ta'ala ya ce inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba. Da ruwan sama din Allah ya ce muka fiddo ƙwayoyin da mutane suka binne suka shuka, na hatsi, na masara, na dawa, na wake, na gyada, na riɗi da sauran abubuwa waɗanda muke ci, waɗanda muka zo muka shibka sakamakon Allah ya saukar da ruwan sama. Kai da ma waɗanda ba mu shibka ba, za ka wasu ciyawu waɗanda muna dafa su, mu kwaɗa su, mu sa masu ƙuli-ƙuli, mu ci abinmu, mu ji daɗi, ko ba mu muka shibka su ba. Idan damuna ta kai damuna, za ka ana ta samun su, ga su nan irin su taba dai, ko ba haka ba? Ba shibka ta yake ba, shibka Allah ce. Kaga har ta yi yawa, ana ta tallata, mutane sun ci sun ƙoshi. Duk wannan arziki ne na Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ga kuma abin da manoma za su samu, wanda ya shuka hatsi zai samu amfani, wanda ya shuka dawa zai samu, wanda ya na masara zai samu. Kaga mutum guda Allah subhanahu wataala ya bashi arzikin noma, kaga ya yi buhu 1000 na hatsi. He da haka nan ma wani ke yi. Bara wancan wani ya yi buhu 70,000 na masara. Shi ke gai ya ce ba ma kare ba, lissafi ya kawo buhu 70,000. Ana cikin lissafi. To ban kare bibiya in ji ina ka kwana ba. Duka wannan sakamakon mi? Yawwa. Duk noman shi, duk ƙarhin noman shi, in yana so garani ya yi wannan noma ga in zai samu. To sai ruwan sama da Allah ta'ala ya sanya masu wannan albarkan, sai da su ake iya samun wannan abun mai ɗumbin yawa. To Allah ta'ala ya ce da ya saukar da ya shayar da mu ruwan sama masu yawa masu albarka, wanda za mu samun damuna mai albarka, mu samu ci maka mai yawa, mu ci har mu sayar har mu adana ma har zuwa wani lokaci. Wa ambata lahumul arda, kuma da Allah subhanahu wataala ya tsiro masu ƙasa, da ya sa ƙasa ta yi tsirrai, tsirran abin da mutane suka shuka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, walau anna ahlal qura amanu, da a ce mutanen garuruwa sun ba da gaskiya, Kaji mutanen birni da ƙauye, duk mutane gaba ɗaya inda suke, da sun ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala, da sun yi imani da Allah, imanin gaske, ba imanin wargi ko na ƙarya ba, ko imani irin na izgili ba, imani na gaskiya. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqau, kuma suka kiyaye saban Allah. Dole sai mutum ya kiyaye saban Allah. In ka yi imani, to kuma sai ka guji saban Allah. Dukkan abin da kallon shi baya da kyawu, to guji kallon shi. Dukkan abin da sauraren shi baya da kyawu, ka bar sauraren shi. Ko menene, kakka rena shi. Kana rena shi, to ba ka tsoron Allah. Ko menene, ko yaya yake, kakka saurare shi, kakka kalle shi, kuma kakka tafi wurin shi, kuma kakka taba shi. To idan mutane suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala, kuma suka kiyayi dokokin Allah, abin da Allah ya hana su suka guje masu, Allah subhanahu wataala ya ce la fatahna alaihim, da mun buɗo masu barakatin minas sama'i wal ard, albarkun sama da ƙasa da sun yi. Allah ya ce walakin kadzabu, sai dai mutane ƙaryata Allah suka yi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da irin aikin da suke aikatawa. Ya gani? Sakamakon yunwa, sakamakon talauci, sakamakon rashin aikin yi, sakamakon rashin albarka cikin rayuwa, duk saban Allah ke kawo wannan. Ko da kai mai imani ne, to dole kuma ka guji saban Allah. Ka yi imani da Allah, to Allah ya hana ka kaza, bari. In ba ka ba, kai mai izgili ne, imanin ka ba na gaske ba ne. To dole sai mun zamanto masu biyayya ga dokan Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah cikin ɗiyanmu, mazansu da matansu. Mu kiyaye dokan Allah cikin matanmu. Mu kiyaye dokan Allah cikin zamantakewanmu da makwabtanmu, zamantakewanmu da ƴan uwanmu. Kana da ƴan uwa, yaushe rabon da ka yi sadar da zumunci da su? Yaushe rabon da ka yi musu ziyara? Sabon Allah ne. Wani cikin lissafin shi ma duba wannan ya riga ya gama da wannan ɓangaren. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ba da umarni a sadar da shi. To wani cikin lissafin shi ba wannan kawai, sallah dai tana cikin lissafin shi. To sadar da zumunci ma ibada ne. Wani cikin tunanin shi ba ziyarar marasa lafiya sai in ta kama shi. To ka zanki ziyarar marasa lafiya saboda imanin ku ya karu. Duk wanda ya je likita ya shiga ɗaki guda ɗaya, ɓangare ɗaya kawai ya yi ziyara, to za ka ga mutum ya dawo da sanyin jiki. Ka gana shi cikin nema kake. To wannan nemar da kake ciki, ka gode ma Allah kanta ko baka gode ma Allah ba? Ga wasu can ka iske wani bai san inda yake ba, ka je ka ce mai ina kwana ya jiki, baya amsawa. Wani kawai cikin suma yake, tana yiwa yana jinka, tana yiwa baya jinka. Wani kuma yana kallon ka bai iya magana. Duk ga su nan. To ballantana ka yi ƙoƙari ka zagaye dukkan ɗakuna gaba ɗaya. Da imaninka ya karu, da ka yi wata istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka kenan sai mun guje ma saban Allah subhanahu wa ta'ala, mun guje ma dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu. Bayan mun ba da gaskiya ga Allah, sa'annan Allah ta'ala zai ba mu. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Da mutane sun miƙe sun daidaitu a bisa hanyar Allah subhanahu wata'ala da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da mun shayar da su ruwa wanda yake ghadaqa, ruwa mai yawa. Ka san kuma tunda Allah ya ce mai yawa, to Allah zai sa mai amfani da albarka. Linaftinahum fihi, Allah ya ce za mu yi masa haka ne saboda mu jarrabe su a cikin shi, mu ba su ruwan mai yawa, mu ba su amfani, mu ba su damuna, mu ba su damuna mai albarka, mai cimaka mai yawa, ba dan komi ba, dan mu jarrabe su a cikin abin da muka ba su. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga ambatan Allah mahaliccin shi, yaslukhu adaban sa'ada alabul jannati khalidina fiha. Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta aljanna kuma za su dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malu. Allah ya saka masu da irin abin da suka aikata. Saboda haka jama'a, gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah da manzon shi, mu bi dokokinsu, mu daidaita akan abin da suke gaya mana, abin da suka ce mu yi mu yi, abin da suka haɗe mu mu bari. Da haka ne za mu samun farin ciki da kwanciyar hankali da zaman lafiya da aminci a cikin rayuwarmu. Allah ya cika mana wannan guri namu. To Allah subhanahu wataala ya ce la yakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Sai Allah ya ce minhu, daga cikin su, ai min ahlil kitabi, daga cikin mabuta littafi, ummatun muqtasida, akwai al'umma wadda take mai takaitawa, ai amilatun bit taurati wal injil, mai aiki ce da attaura kuma mai aiki ce da Linjila, shine muqtasida. Kamar yadda mu ma Allah ta'ala ya ce thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid. Mu ma cikin mu akwai mutunan da yake ana mazuru ana shahu, ana bara ana karuwa, ana kiɗi ana wa'azi. Kaji wani sana'a shi ya kiɗi kuma wa'azi ya kama yi yawa da gangashi. In ya je samu kiɗi kuke so ya maku, in kuma ya ga ku almajirai ne sauransu masoya Allah da annabi ne, sai ya ɓoye ganga ya ce jama'a ji tsoron Allah. To kaga wa akharuna tarafu kenan bi dhunubin khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. To suna aiki da attaura kuma suna aiki da Linjila. Amalan ghayra qawiyyin, aikin da suke da attaura da Linjila ba aiki ne mai ƙarfi ba, wala nashidin, kuma ba aiki ne wanda yake zaburar da sauran mutane su ma su yi ba. Aiki ne cikin sanyi, ba wani kuzari, babu wani nishadi, babu wani ƙarfi cikin aiki. Kamar yadda zaka samu yawancin musulmi, ko ba haka ba? Musulmi ne ni, musulmi kai musulmi, amma ina ɓoyen musuluncin wurinka, kuma ba, ni kai ba ka da wani addini sai musulunci, ni ma ba ni da, amma ba ni so in bayyana addinin kuma gare ka kenan. Ina ga wanda ba ni ba dada, ina ga wanda ba addinin mu yake ba dada. Yamu yamu muna ɓoyen addini. Wani yana jin nauyi ga lokacin la'asar yayi ya ce jama'a tashi ayi sallah, saboda ya ga mutanen duk masoya duniya ne, cikinsu babu wani mai kamannin son sallai. Tun daga kiran ana ta yi, ba wanda ya ce jama'a ta yara wallah, ana ta hira ana ta masha, ba talaucin yau ba na gobe, ba rishin yau ba na gobe. Allah ya yi wadata, ya ba da wurin zama, wurin hutawa mai daɗi. Saboda haka sai mutum ya shiru, ba zai yi magana a tashi a yi sallah ba, sai in su masu wurin sun ce a tashi a yi sallah sai tashi. In aka kai magariba ba zai magana ba, yana nan yana jin tsoron ya magana a ce mai kai ya ƙara zawa nan wurin. To cikin mu ma akwai wani sanyi muke da addini. Shi kuma addini so ake ka riƙe shi da gaske, ka riƙe shi da ƙarfi, ba gudu ba ja da baya. Ƙasar ku ƙasar mice ce? Ƙasar musulunci ce, da inda kai musulmi ne. Amma kuma a zange ɓoyen musulunci, a zange ɓoyen karantarwa addinin musulunci, aka yi haka nan ba yi daidai ba. So ake dai inda kake ka zamanto wakilin Allah, ka zamanto wakilin manzo Allah, amma da hikima. Yawwa, wani lokaci rishin hikima shi ke sa a samu matsala da kai. Allah ta'ala ya ce a yi amfani da hikima wurin kiran mutane. Yawwa. Ko da musulmi ne yan uwanka, to sai ka yi hikima wurin nuna masu mahimmancin sallah, a tashi a yi sallah. Yawwa. Cikin hikima, cikin dubara da wayo da azanci sai ka ce a tashi a yi sallah. Ba wani abu ne na ƙarhi ba wanda za ka ce sai ka nuna masa ƙarhi da ciya sai an tashi an yi sallah, alhali kuma kai ƙarƙashin su kake. Kaga sai ka bata tuwanka, kuma kai ganganci, kuma Allah bai saka wannan gangancin ba. Sai ka yi dabara, ka yi azanci, ka yi wayo da lalama da komi, duk dabarun da za ka yi kai ka san su, ba wai sai na gaya ma ba.
To saboda haka cikin su akwai masu aiki, su ahlul kitabi suna aiki da attaura, masu attaura, masu linjila suna aiki da linjila, amma aikin ba wani mai ƙarfi bane, ba wani aiki ne wanda zai sa abin ya burge ka ba, ya burge wanda yake mabiyinka shi ma ya ce bare ya aikin ka ba. To shine ummatun muqtasida. Wa kathirun minhum fasiqun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Allah ya ce kuma da yawa daga cikin su abin da suke aikatawa yayi muni. Ai wal musii'u minhumul kathir, mai batawa a cikin su suna da yawa, masu munanawa, masu mugun aiki cikin su suna da yawa, ko ba haka ba? Yawa. To mu musulmi, masu mugun aiki cikin mu suka yi yawa ko masu kyawun aiki? Suwa suka yi yawa? Ha? Suwa suka yi yawa? Na'am? Masu aikin alheri, masu kyawawan ayyuka cikin musu suka yi yawa. Idan kana kilgon gidaje ɗaya, biyu, uku, huɗu, kayan ka ga gidan giya sai an daɗe. Kana ma iya kewaye yanzu zaryan nan gaba ɗaya ba gidan giya ko dai cikinta. Ban sani ba, ban dai san iyakarta ba, amma dai ina kyakkyawar zato duk Zariya in ma an samu dai kaga ban san shi ba, amma na san gidaje ga suna, na ga masallatai da yawa, kaga akwai alheri kenan. Gidajen karuwai ma haka nan, ko ba haka ba? Yawa, gidajen shisha ma, yawa, in ma akwai ɗaya ne ko biyu, sai runhuna irin waɗannan na zana. Kaga su ma dai masallatai sun yi su yawa, makarantu sun yi su yawa. Don haka mu musulmi mutanen kirki cikinmu, duk da yake cikin musulmin muka tashi, shi yasa muka rena kanmu. Dama abin da ka tashi cikin shi baka ganin shi da wata daraja. To garinmu garin musulunci ne, kuma musulunci yana da ƙarfi. Masu raunin gajiyayyu ragaye a cikinmu 'yan kaɗan ne. In ka auna yawanmu, to za ka ga ragaye cikinmu 'yan kaɗan ne. Galibi duk masallatanmu cika suke yi a lokacin sallolin azahar, la'asar, magriba, isha'i. Masallatan ba cika suke ba? Cika suke da mutane. Waɗanda ba su tasowa su yi sallah 'yan ƙwarori ne. Mashaya cikinmu ma 'yan ƙwarori ne, ko ba haka ba? Din ka zo kai suke mutum 10, to in ka yi sa'a ka samu mashayi biyu, mai shan sigari kawai ma, mashayin giya babu shi. Saboda haka wannan a ƙididdigan in ka yi ta, to za ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa lalle akwai alheri mai ɗimbin yawa a cikin rayuwarmu. Amma saboda cikin muka tashi, shi yasa ba mu ganin alherin, shi yasa sai mu rena. Sai da Allah ya kai ka cikin wasu al'ummomi, kaga musulmai yan kwarori ne, ba su da yawa. Inda kuke taruwa ku yi sallah gaba ɗayan ku ba ku da yawa. Duk garin gaba ɗaya ba a sallah, ba a azumi, ba a komi, kafirci kawai ake yi. Nan kuma gama gari ne, komi na gari duka ake yi, sallah gari duka ake yi, ko ba haka ba? Kuma mutanenmu muna da ladabi da biyayya ga Allah da ma'aikin shi, mana akwai alkhairai masu ɗimbin yawa tare da mu. Sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu ba kama ahlul kitabi muke ba. Wa amma sabiquna minhum, amma masu rigya, masu tserewa a cikin su, mutanen ƙwarai, fa qalilun mahum, to su yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Amma mu muna da yawa, mutanen kirki suna da yawa a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Mutanen farko masu tserewa waɗanda suka wuce kowa da imani suna da yawa, amma a ƙarshen zamani ire-iren su waɗannan ba su da yawa. Amma ashabul yamin, ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Allah subhanahu wataala ya ce muna da yawan gaske waɗanda suke ashabul yamini, Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, ashabul maimanati ma ashabul maimana. Waɗannan ashabul maimana suna da yawa cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mutanen ƙwarai a cikin mu suna da ɗimbin yawa, sai mu gode ma Allah subhanahu wataala da Allah ya yi mu masu ladabi da biyayya a cikin mafi yawan rayuwarmu. Kurakuranmu mu gyara su, domin Allah yana kamnan mu, yana son mu, shi yasa ya gama mu da wannan addini da musulunci. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai ma'aiki mai girma, balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka sabkar da shi ya zuwa gare ka daga Allah da ya halice ka. Wa in lam taf'al, idan kuma baka aikata ba, fama ballaghta risalata, to baka isar da saƙon shi Allah subhanahu wataala ba. Wallahu ya'simuka minan nas, kuma Allah ta'ala zai tsare ka daga mutane. Inna Allah la yahdil qawmal kafirin, Allah ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke masu kafirci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amrun min Allah li rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zuwa ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Umarni ne bi a'zamil awamir, game da mafi girman umarni, wa ajalliha, mafi darajar umarni, wa huwa tablighu, shine isar da sako, lima anzalallahu ilai, game da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan umarni ne babba, kuma umarni ne mai daraja, kuma aiki ne mai mahimmanci, aiki ne mai ɗimbin lada, aiki ne mai daraja mai tsoka wurin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ce wa ma nahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda yafi kyawun zance a wurin Allah kamar wanda ya kira mutane zuwa ga Allah. Duk wata magana da za ka yi mai daɗi ba ta kai ka kira mutane zuwa ga Allah ba. To kira zuwa ga Allah nau'i nau'i ne, abubuwa ne masu yawa. Shine malam ya ce wa yadkhulu fi hadha, yana shiga cikin wannan kullu amrin talaqqathu al-ummatu anhu sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani al'amari wanda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka karɓe shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al-aqaid, na aqidu. Duk wata aqida da ka sani wadda ka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta shiga cikin mi isar da saƙon manzon Allah zuwa gare ka. Duk wata aƙida kamar imani da Allah, cewa Allah subhanahu wataala shine yayi duniya kuma shine abun bauta, kamar cewa Allah subhanahu wataala yana da sunaye mafiya kyawu, Allah yana da siffofi mafi ɗaukaka. Kaga wannan aƙida ce, kuma Allah ta'ala cikin waɗannan duk bai da abokin tarayya. Aƙida ce ka yarda da mala'ikun Allah da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su wanda baka gansu ba, saboda Allah ya baka labari ka yarda. Ka yarda da littattafan da Allah ya saukar da su ga annabawa, ka yarda da annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo su zuwa ga duniya, ka yarda da cewa an mutu za a tashi. Duk wannan aƙida ce. Duk wannan in ba dan manzo Allah ba za ka santa. To kaga da manzo Allah bai isar ba da za ka sani. Da haka Allah ya ba manzo Allah umarni ya isar da wannan sako, ya isar maka, kuma gashi yau ka yarda da haka. Ko ba haka ba? Ka yarda akwai Allah, ka yarda da Allah shine abin bauta, kuma ka yarda da Allah yana da sunaye masu yawa masu kyawu, kuma ka yarda da Allah yana da sifofi mafi ɗaukaka. Don ba dan da manzo Allah ya isar da saƙon Allah ba, ba za ka taɓa sani ba. Saboda haka wannan mun karɓo shi ne daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wal amali, da kuma ayyuka waɗanda muke sallah, azumi, zakka, hajji, umara, sadaka, karatun alqur'ani, Wal aqwali, da kuma zantuttuka da muke yi, kamar karantarwa, koyarwa, wa'azi, tunatarwa, nasiha mai tsawo ko gajera ko matakaiciya, dukkan abin da za ka faɗi wanda Allah yana son shi, to duk ka same shi ne, ka karɓo shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani da kuma kyakkyawar karantarwa Annabi alaihi salatu wassalam. Wal ahkam shar'iyya, da kuma hukunce-hukunce na shari'a waɗanda suka shafi mi wanda ya yi kisan kai da gangan, ga abin da za a mashi, wanda ya da kuskure, ga abin da za a yi, wanda ya tashi aure, ga yadda za a yi, ga irin matan da za ka aura, ga saki yadda yake, yanayin kasuwanci, abubuwan da ya halitta kai kasuwanci da su da waɗanda bai halitta kai kasuwanci da su ba. Duk waɗanda hukunce-hukunce ne na shari'a, in ba dan isar da saƙon manzo Allah ba za ka sani, ba za ka taɓa sanin su ba. Da kuma ainihi abubuwa da Allah subhanahu wataala yake nema gare ka ka aikata. Wallahu ta'ala alam. A kira sallah sai mu ci gaba. Akwai sanarwa daga 'yan agaji game da mutanen da suke zuwa da abubuwan hawa. To akwai wani bawan Allah da yake zuwa da abin hawan shi, ba ya mika shi ga hannunsu, kuma sai ya aje shi ware. In sun mai magana ba ya sauraron su. To shine suka ce da Allah ya zanki bin doka, inda kowa ke ajewa ya aje, su kula mai da abin hawan shi. In ba haka ba, tunda ba zai aje wurin su ba, ba za su kula mai da abin hawan shi ba. Bai kamata ba a ce Allah subhanahu wataala ba ya son mutum ya ware daga cikin mutane. Manzo Allah bai son mutumin da yake warewa daga cikin tsarin da mutane suke mai kyau. Mutane sun zo sun yi tsari, kowa ya bar abin hawan shi tare da mutane, tare da na mutane, shi kuma ya zo ya ce ba zai yi ba, kuma abin shi ya zo ya salwanta, ya samu matsala, kuma ya zo yana kuka. To da wa za ya kuka? Kaga sai dai kuka da kanshi. Haka ba wani abu ba ne, ba wani gajiyawa ba ne, ba cikas ba ne ka zo da abin hawanka ka mika shi ga waɗanda suke tsaron shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kura tana cin dabbar da ta yi nisan kiwo ne daga yan uwanta, ko ba haka ba? Kawai ta ba kura in ta taho ta samu dabbobi garke guda suna kiwo, ta kewayen wa za ta kama a ciki. Amma in dabba ta yi nisa ta ware daga cikin yan uwanta, to shikenan, kaga ba ta da tsaro, ba ta da kariya. To kai ma abinka in ka aje shi ga na mutane, ka aje shi ware, wataƙila saboda jiji da kai ko kuma rashin fahimta, wallahu alam. Ya kamata da irin wannan ɗabi'a mu bari ta, mu zan kibin doka, mu zan kibin tsari. Mu musulmi ne, duk doka ta mu ce, duk tsari namu ne, duk wani kyakkyawan tsari to musulunci ya koya mana shi, duk bin doka to musulunci ya koya mana. Amma saboda muna da matsala, muna da jahilci game da addinin mu, sai mu zanki kallon wasu abubuwa mun zo wurin ibada ma muna kallon su kamar sabon Allah ne. Saboda Allah, in ka aje abun hawan ka gefe, wa zai tsare mashi? Kuma kai ka zo masallaci ka baro shi, wa zai kula ma da shi? Ga inda kowa ke ajewa, ka zo ka bi tsari, sai ka ce a'a, aje naka za ka yi nesa. In ka haka ba kai daidai ba. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mun san cewa duk tsarin da musulmi suka yi, matuƙar dai bai saba ma Allah ba, to doka Allah ne shi ma. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fa ballagha sallallahu alaihi wa sallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da akmala tablighin, mafi cikar isarwa. Wada'a, ko manzo Allah ya yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzara, ko manzo Allah ya yi gargaɗi, kamar yadda Allah ya bashi umarni, wa anzir bihi allazina yakhshawna rabbahum bil ghuduwi wal bil ghadati wal ashi, wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaquna. Yawwa, kuma Allah ta'ala ce qum fa anzir, ka tashi kai wa'azi. To manzo Allah ya tashi kuma yayi wa'azi. Wa bashara, ko manzo Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi albishir. Albishir shine a baku labari mai daɗi. Kuma Allah ne ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wurare da yawa Allah subhanahu wataala yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa albishir da ainihin gidan aljanna. To manzo Allah yayi. Wa yassara, ko manzo Allah ya sauƙaƙa ma mutane, bai tsananta ba. Domin addinin musulunci addini ne na sauƙi.
Wa allama al-juhala, manzala ya koyar da jahilai, al'ummiyin, waɗanda suke gama garin mutane, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Ko ba haka ba? Kakka yarda ka zamanto ɗaya daga cikin waɗannan, a ce baka iya karatun addini ba kuma baka iya rubutun addini ba. Kakka yarda a ce duk wani rubutu ka yi amma baka iya na addinin ka ba. Shi wanda ka iya ɗin na karatunka na zamani, nan za ka bari shi, iyakar shi nan wurin, nan ka yi shi kuma nan za ka bari shi, ba za ka shiga kabari da shi ba. Shi da ba na cin tuwo ne, na cin abinci ne, na sana'a ne. Wancan kuma na kwanciyar kabari ne, na tsayuwa ne gaban Allah ka ta yi aljanna. To ka iya rubutu, ka iya karatu, ka iya rubutawa, rubuta addinin musulunci, ka iya rubuta alkur'ani da sunnan manzan Allah alaihi salatu wassalam. To manzala ya koyar da su hatta saru, har sai da waɗannan jahilai ɗin, gama garin mutane waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, suka zamanto min ulama'ir rabbaniyina, daga cikin jigajigan malamai. Amma kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, garin Makka shiru yake, ba wanda ya iya rubutu, ba wanda ya iya karatu. Sai da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, sa'annan suka koyi rubutu, suka koyi karatu. Wa ballaga, kuma manzala ya isar da sako, bi qaulihi, da faɗar shi, wa filihi, da aikin shi, wa kutubihi, da littattafan shi, wasiƙun da manzala ya zankin rubuta ma sarakuna da manyan mutane, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, da isar da saƙon Allah ne. Wa rusulihi, da kuma ma'aikan shi da ya zanki turawa ƙasa ƙasa, gari gari, su jawo hankalin mutane cewa ga addinin musulunci na gaskiya ya bayyana. Falam yabqa khairun, saboda haka babu wani alheri da ya rage, illa dalla ummatahu alai, sai da manzo Allah ya gwada ma al'ummar shi wannan alherin. Wala sharrun, kuma babu wani sharri da ya rage, illa hadzaraha minhu, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da al'ummar shi daga aikata wannan sharrin. Duk wannan yana cikin mi? Yana cikin isar da saƙon Allah. Wa shahida lahu bit tablighi, kuma sun mai shaida da isar da saƙon Allah, afadilul ummati, mafifitan al'umma, min sahabati, daga cikin sahabbai. Sahabbai jama'a, ba a taba mutanen kirki irinsu ba bayan annabawa. To babu waɗanda suka kai alkhairin al'umma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani ya bayyana mana: wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ga nan da yawa cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya yabe su. To sun yi ma manzo Allah shaida cewa ya isar da sako. To manzo Allah ya ce masu, "Na isar da sako?" Suka ce, "Na'am, ya isar mana saƙon Allah." Baman badahu, haka ma wanda ya zo bayan su, min a'immati dini, daga cikin shugabannin addini, su ne tabi'a waɗanda suka bi su da kyautata, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu, wa rijalin minal muslimin, da kuma ainihin waɗansu mazaje, wa rijalul muslimina, mazajen musulmi waɗanda suka amsa sunansu na maza, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Yawwa, namiji shine wanda ya mi, shine wanda ya bi Allah. Fi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu minal mu'minina rijalun. Yi ƙoƙari ka zamanto daga cikin mazan da Allah yake yabo, ba namiji ba kawai haka nan ka zo ka azaba gashin baki kana mutane huska kawai. Wa in lam taf'al, in baka yi ba, ai in lam tuballigh ma unzila ilayka min rabbika, in baka isar da abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ka ba, fama ballaghta risalatahu, baka isar da saƙon shi ba. Ai famamtathalta amrahu, baka yi aiki da umarnin Allah subhanahu wataala ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah subhanahu wataala zai tsare ka daga mutane, daga sharrinsu. Hadhihi himayatun, wannan tsaro ne, Wa ismatun, kuma kariya ce, min Allah, daga Allah, li rasuli, zuwa manzon shi sallallahu alaihi wasallam, minan nasi, daga mutane, cewa Allah zai tsare ya kare manzon Allah daga sharri da makirci da kaidin mutane. Ba za su iya mai komi ba sai wanda Allah ya ce su mashi. Wa annahu yanbaghi an yakuna hirsuka, cewa kuma ya kamata kwaɗayinka ya zamanto ala ta'alimi, akan koyarwa, koyar da mi, koyar da addini, wa tabligh, da kuma isar da saƙon Allah. Wala yathnika anhu khawfun min al makhluqin, kan tsoron waɗansu daga cikin halitta ya hana ka isar da saƙon Allah. Fa inna nawasiyahum, domin su halitta Allah ɗin makwarkwadansu, biyadillahi, ga hannun Allah take. Wa qad takaffala, kuma Allah subhanahu wataala ya lamunci, yayi garanti, bi ismatika, da tsaranka. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, shikenan. Fa innaka fa anta innama alayka albalaghul mubin. Kai ya rasulullah, abin da yake akan ka shine isar da saƙon Allah bayyananne. Fa man ihtada fa li nafsi, in ka isar da saƙon to duk wanda ya shiri ya shiri ne dan kanshi. Wa ammal kafiruna, amma kafirai, la qasda lahum, ba su da wata manufa, illa ittiba'u ahwa'ihim, sai dai su bi son zuciyarsu kawai. Fa inna Allah la yahdihim, domin Allah ba zai shirye da su ba. Wala yuwaffiquhum, Allah ba zai datar da su ba, lil khairi, ga yin alkhairi, bi sababi kufrihim, saboda kafircin su. Allah ya raba mu da kafirci, Allah ya tsare mu da gare shi, Allah ya kara mana imani, Allah subhanahu wataala ya samu mutu muna musulmi. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah, marasa lafiyar mu suna nan ko suna gida ko suna asibiti suna jiya, Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da rahama da gafara, Allah ka sa sun huta, Allah ka hada su da rahamarka, Allah ka yi masu sakamako da gidan aljanna, Allah ka yafe masu laifukan su gaba ɗaya ya Allah. Allah, mu kuma da muke da rai, Allah ka sa mu kare da duniya lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kara mana haɗin kai da son junan mu ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai ya Allah. Allah ka sa mu so junan mu, mu rungumi junan mu, mu tausaya mu junan mu ya Allah, mu taimaki junan mu ya Allah. Allah ta'ala ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin mu Allah ka kara musu adalci, ka raba su da zalunci ya Allah. Allah ka raba su da zalunci ya Allah. Allah ka haɗa su da adalci ya Allah, da tausayin talakawa ya Allah, da ƙaunar talakawansu ya Allah. Allah ka sa duk abin da za su yi, za su yi domin talaka ya amfana ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke ya Allah, ka kare mana su ya Allah daga harara 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Matasan mu, samarin su da 'yan matan su, Allah ka kara musu shiriya ya Allah. Mashaya cikin su Allah ka raba su da shaye-shaye. Mazinata Allah ka raba su da zinace-zinace. 'Yan luwaɗi Allah ka raba su da shi ya Allah. Masu maɗigo Allah ta'ala ka kawo ƙarshen wannan muguwar ɗabi'a da suke cikin ta ya Allah. Allah ka ba su aiki mai albarka wanda zai ɗauke masa hankali daga duk wani saɓon ka ya Allah. Allah ka ji roƙonmu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka shahi mana hawayenmu ya Allah. Ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwa mai albarka, ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka ƙara ma musulunci girma da ɗaukaka ya Allah. Ka ƙara ma kafirci wacewa da tarwatsewa ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.